Da suka shafi mata, yara da ma mazajenmu. To kamar yadda kuka sani, yau ce ranar Juma'a da za mu amsa tambayoyin da kuka aiko kuma a baku amsa daidai gwargwado. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, suna na Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Suwaiba, ina ga ai tafiya kawai zami ko malam da wani abu da zaka ce.
Haka ne. Haka ne, tambayoyin da za a fara korowa
Ina ganin kawai tambayoyin
To mu fara yau.
malam insha Allah. To cikin tambayoyin da muka samu akwai saƙon wata baiwar Allah inda take cewa, Anti Lami, ni dai na samu miji mara godiya.
To fa.
Dalili na shine na bashi kuɗi masu yawa, amma kullum sai kyara da hantara. Baya gode min ko kaɗan. Don Allah a bani shawarar yadda zan tafiyar da shi. Malam.
Ah, to lalle kam.
Wannan
Ne da rashin godiyar nan ne, wannan godiya dan Allah mata ni mu cire dan Allah kar su gode mana.
rashin godiyar nan. Mata
Yi abin da ke zai sa ki farin ciki, ki ce ki tabbatar da cewar kin yi domin Allah kawai, Allah ya baki ladanki.
Kamar maganganun da kake ta faɗa musu ne ba
Shi ma kuma kina da ladan a zuciyarsa.
Ina jin bata ji shirinmu na jiya ba.
sa.
Eh.
Ko da ta ji shirinmu na jiya Alhamis, da wannan tambayan ma bata yi ba.
Eh, ai to da yake tambayar kuma ai ta zo ne kafin Alhamis.
Kawai ki dinga Ni shawarar da nakan ba kowa, ka yi kirki domin kai ɗabi'unka ne kirki.
Yawwa.
Kai kirki don a rubuta maka. Misalin da koyaushe muke faɗa, Anti Lami, ka je asibiti, za ka ga wani wannan iskar da kake sha da baka san kana sha ba. Kowa a cikinmu yanzu in ka tambaye shi yaushe kai numfashi ko guda nawa kai a yau, bai isa ya sani ba.
Ba zai taɓa sani ba kuma.
To wa ya taɓa gode wa Allah cewar Allah numfashin nan da ka ban? Ka je asibiti ka ga wani oxygen aka sa masa. Wannan numfashin da kake ake so.
Haka.
Amma muna gode wa Allah kullum da numfashin muke zama mu ce Allah bai bani kaza ba yau, iya abinci na ci, rabona da cin nama.
Cin nama na manta.
To ai a ɗabi'ar ɗan adam kenan. Baya ganin ni'ima, ba kasafai yake ganin ni'ima ya gode ba, illa nadira.
Sai ya rasa ta ma.
Ga dai wannan numfashin. Yanzu wanda ya fito daga oxygen, aka cire oxygen, aka ce ya ji sauƙin da zai iya numfashi, da shi da duk danginsa sai sun wa Allah sujada suna gode ma, sannan suka san numfashi alheri ne.
Ƙwarai.
Saboda haka ki kyautata wa miji domin ki shiga cikin rayuwarsa. Shi yasa ake cewa kyautata wa miji baya hana shi ƙara aure ko kallon wata ko yi miki masifa. Amfanin kyautatawa a gurinsa zai zama miki katanga ne. Amma mafi yawan matan da Anti Lami suka kyautata wa mazansu, kin san aurensu baya nisa? Saboda wannan dalilan guda biyu, dan me bai gode min ba da kuma yi mishi gadara. Ko me kika yi wa mijinki, sunanki matarsa har gobe. Ko da kin ci da shi, kin sha da shi, kin bashi gidan zama. Wannan ikon wataran ma ya fi wanda ya ci da ke ƙababa da nuna isa.
Haka ne?
Saboda kin san aka ci wai shi menene faɗa, menene sai ya kawo faɗa, zuciyar mai ɗin ma a kusa take, balantana ran sallah. In san da namiji ya kasa ɗaukan nauyin matarsa, zuciyarsa a ƙuntace take. Mafi yawan lokaci magana kaɗan zaki sai ya ga cin mutunci ne, gori ne, gadara ce dan kin bashi kuɗin ki.
Sai faɗa.
Saboda haka lokacin da kike kyautata miji ma, lokacin ne yafi baki koyarwa ki yauwa ki taka tsantsan.
Za ki fi mishi biyayya.
Yan soyi ba akwai wanda baki isa a gabanta ki wata magana ba. Misali, yanzu a ce a cikin ƴan uwanki ko ƴaƴan ƙanin uba ko ƴaƴan wan uba wanda dai kuke makusanta, akwai wacce Allah ya jarabe su da rashin abin hannu ƙasa sosai, da kika rage kaya ki bata.
Haka.
Kin isa wataran ko da wasa ki ce mata ke baki da tsafta ko ke kin sa kuɗaɗɗen kaya, ai me zai zo mata zuciyarta?
Ina, ina. Dan saboda kina bani.
Magana kenan. Amma wata mate ɗinki da haka bai taɓa haɗa ku ba, za ki iya comment akan kayanta. To haka zuciyar miji da ake kyautatawa, musamman a ɓangaren da ya zama gajiyawa ce, talaka ne kika ba shi jari, duk maganan ma da zaki ki dinga kiyaye kalmomin, saboda sheɗan zai ba su wani irin hoto a zuciyarsa.
Haka ne.
Shi yasa auren wacce ta ɗauɗaure ne gidan mijinta ya fi mutuwa.
Haka ne.
Tana yin magana sheɗan zai ce ka gani kawai dan ita fa ta yi girkin.
Ta raina ka.
Yanzu wata kika ce an kawo abinci a shirye-shiryen mu a faranti, wallahi kina zubo wanda bai ce fa ne ba a faranti zai ce dan ba na ba ne.
Dan ba ni na kawo cefanen ba.
Haka shi yasa ɗan kishiya kina zuba masa abin da zai zo dan ba uwata ba ce.
Amma ɗanki sai ki zuba masa ragowar naki da nawansa, ki ce wallahi sai ka cinye zan ƙara ma. Ba ki da wani misinterpretation.
Tsaf ya karɓa.
Amma wallahi in ba wani misinterpretation.
Kuma duk wanda ma ya zo ba zai tanka ba.
So da haka lokacin da yake kyautatawa na sama da ke, sai kin yi a hankali. Suna cewa never outshine your master. Kada ki taɓa nuna gajiyawar na sama da kai komai ranar da kai masa. Yanzu gwamnoni da za su karanta speech su burge duniya, shi ya rubuta?
Ina.
Wanda ya rubuta da zai shiga midiya ya ce ni nake rubuta a gwamna duk maganan nan da ya faɗa, ƙarshe ta aikinsa.
Ba za a taɓa. Haka ne.
Saboda haka ma ta san da muke alheri mu kalli Allah, kuma mu sani dole in ba mu musu gori ba, wannan alherin zai dan ba mu kariya daga sharrukansu a zuciyarsu sanda shedan ya tunzuro su. Amma idan muka yi la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku lalata ayyukanku na alheri da gori da maganganu na cutarwa. Allah ya datar da.
To amin ya Allah. Mai tambaya ta gaba kuma take cewa assalam, muna jin daɗin shirin nan. Wasu matan, to namiji ne kenan. Wasu matan in kana son su har sai ka zama tamkar iyayenta ko ma ka fi iyayenta gurin kyautata mata, duk ɗawainiyarta kai za ka ci gaba da ɗauka. To ban san me yake so ya faɗa ba, ko akwai wa'yansu shirye-shirye?
Eh, ina jin akwai wanda
Ko akwai wa'yansu shirye-shirye da aka yi magana ta harkan ɗaukan ɗawainiyar budurwa.
sai dai kowancan satin akwai wanda ya yi mana tambaya.
Ai kin san dama shi yasa nakan ce mutum ya ringa, saboda lokacin da a daidai lokacin da muke gabatar da shirin, a daidai lokacin mutum yake rubuta.
Wani yake ta
To mu kuma idan ya riga ya wuce, mun riga mun yi wasu, sai a
sai wata satin.
Haka ne.
ringa nuna mana cewar kamar a shirin ku na ranar Laraba in a rana aka yi ko to sai mu fitina
To akwai dai shirin da muka amsa rana wata yau, muke cewa wai wani ya tambaya wai wajibi ne ka dinga wa mace kyauta don kana son ta. To daga ciki mun faɗa muka ce eh haka ne. To shi ɗaukan ɗawainiya mafi yawan lokaci namiji ka sani idan ka ɓata lokaci da dabaru da hikima gurin inganta rayuwa ko gangar jikin mace, da ta kai girman da kai zaka more ta, mijinta ne zai more ta. Duk wanda ya sha inuwar gemu bai iya maƙogwaro ba.
Haka ne.
Duk kirkin Suwaiba, duk kirkin mace, duk kirkin kowace irin mace ce Suwaiba, kafin mahaifinta ya ci ribar kirkinta sau ɗaya, mijinta ya ci sau 100.
Ƙwarai da gaske.
‘Ya'yansa da zai mutu aka ce waladin salihu, wa zai taya shi kiwon ‘ya'yan? Ita ƙarshe da mijin, ƙarshe da iyayenta ko mahaifiyarta, wata sai su sati ba su haɗu ba, wata su fin sati ma.
Haka ne.
Amma kai ku cinka, shanka, gurin kwanciyarka da komai ka shine zai mai da kai, ita ce za ta taimake ka gurin nan ya inganta, ita ce kuma cikon mutuncinka, ita ce kawai za ta saka ba a ganka a raina ba, ba a ganka wulaƙantacce ba. To saboda haka duk abin da ka kashe mata, duk abin da kai investing a kanta, wallahi kai ne da riba. Kuma da iyayen ta yanzu za su zo su ce mai lissafi Antilami ga ‘yata shekara 20 za ka aura, amma mai lissafin wahalhalun da ne mata da kuma kuɗin da na kashe mata daga haihuwarta zuwa yau ka biya ni.
na kashe wai zuwa yanzu
Ai za ka ga
Da
babban magana
wahalar da
kai za ka ci moriyarta a gaba fiye
moriyar sosai
tun da yanzu kai za ka
da su.
haka ne.
ci moriyarta, ta haifa maka ‘ya'ya, ta taya ka tarbiyyantar su duniya, ka ci ribar su a duniya, in ka mutu su yi maka addu'a a ce waladin salih ya ne maka. To ga ‘yar aiki zan baka, amma ni na training ɗin a aikin daga haihuwa ta hana ni bacci, babata sai da aka yi mata, sai da aka yi mahaifiyarta CS, sai da na biya kuɗi, na ci bashin banki, na ci kaza, muka kasa bacci, muka yi kaza, sannan ta zo ta kai yadda ta kai ɗin nan.
Kafin ta sami.
Saboda haka biya ni wannan wahala. Za ka gane wannan wahalar da kake kurin kayi mata, wallahi ba kai komai ba, a babba ka riske ta.
Ƙwarai da gaske.
Kai kuma sanda ka ɗauke ta, yau ka bata abinci, gobe ka bata abinci, yau kana bata tana mora ma, jibi kana bata tana mora maka. Nan muka shiri in an tilame kin tuno, in gidanka ya kai hawa 10, mahaifiyarka ba za ta iya zuwa ta kwana ba in kai kaɗai ne, balantana ƙanwa ko ya ko ƴan uwa.
Haka ne.
Wannan matar da ka raina kake ganin kai mata wahalar da ta yi yawa, ita kaɗai za ta mai da kai cikakken mutum ɗin da kowace mace ƴar uwarka za ta zo gidanka ta kwana ba zargi ba damuwa. Amma yau da za ka sake ta, wata ƴar uwarka ko shaƙiƙiya ko lu'ummiya ko lu'abbiya ko ma ƴan uwa na gari ba za ta iya zuwa gidanka ta kwana ba. Kullum tsakaninku sai dai kana ofis ɗin mu haɗu ko kana kanti. To wannan ita ta cika ka. Saboda haka kar ka ga yawan kuɗi, Ko yawan lokaci da ka kashe gurin inganta rayuwar matarka ko matar da za ka aura. Kawai dai kada ka dogon nema ka je ka dafa wa raƙumi shayi. Wallahi tallahi ka gama tarbiyyar, ka gama bata kuɗin ta yi bulbul, a samu wani ya zo ya
Samu wanda ya
Wai haka ne.
To Allah ya kyauta. Wannan saƙon na gaba kuma take cewa, Assalam malam, Allah ya ƙara wa to assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Da anti Lami da anti Soyayya.
Amin.
Yawwa.
Haka ba aka rubuta, ban yi ƙari ba.
A'a, na gani ni ma, amma dama da naji an ce ya ƙara wa malam sai na yi jim.
To.
Saboda in ji ai ni nake buƙatar wannan addu'a.
To.
Allah ya ƙara min lafiya.
Kuma duk muna buƙatar lafiyar duk mu uku.
Yawwa.
To masha Allah, Allah ya ƙara mana duka lafiya.
Amin.
Ta ce malam, saurayin da ya yi soyayya da yarinya kuma ya gudu, kai kuma kana tsananin son shi, menene hukuncin wannan guduwar da ya barka? Ku tashi lafiya.
Wa mu to inda muka samu, duk da dai kin mana cin hanci da addu'a mai daɗi, amma zancen gaskiya shirin ba a hakam shari'a yake faɗa ba, ba hukunci yake faɗa na shari'a ba, yawanci shawarwari ne da guide.
Ibada da hukunci kenan.
Yawa, wannan kuma akwai shiri da suke ran Juma'a za mu kai hukuncin, amma dai muhimmin abu shine wanda ya barka lokacin da ba ku yi aure ba a matsayinki na mace, ni'ima ce da taimako na Allah. Ki kaddara yanzu kun aure ya gudu fa, ba ke ya bari ba, ke da danginki da ƴan uwanki da mai miki fatan alheri ya tozarta.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ko ke kaɗai ce, in baki so ba ba za ki ba da shawar labarin ba. Sannan na biyu, kina da cikakkiyar damar yanzu ki gyara rayuwa. Yanzu sai ya koya miki darasi. Aka ce daman ita rayuwa haka take. You can learn from hardware and software. Akwai lokacin da zaka koya abu ta daɗin rai a hannun masoyi, wani darasin kuma maƙi ne zai koya maka shi, kuma ya fi ma tasiri da daɗewa, tunda an ce maciji baya saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Sannan na uku, wannan ya baki mafita ta yanzu ki gane duk wanda zaki mu'amala da shi, kafin ai mu'amalar ka fara saka foundation. Know your friend before you take him as a friend. Ka san waye ɗabi'ar mutum kafin ka ɗauke shi a matsayin aboki, ballantana abokin da za a yi zamantakewa aure. Mata, wannan saƙon nata ya zama mana ɗan darasi, mu gane abota da muke sa ran ta zama ta aure ta fi ƙarfin mu ƙulla ta mu imu, mu dinga kafe ta da abubuwan da in guduwa zai sha wahala. Wannan da an ce Anti Lami ya turo iyayensa su nema masa auren kan ya fara zancen, kin ga in ya tashi guduwar dai za ta dan masa nauyi. Amma wallahi mace, kai ki sa wa ranki komai, in ya gudu ya fi ruwa guduwa, ki bar ƙofar rayuwarki a buɗe, wanda ya ga ya gaji ya fita, Allah ya masanya miki da mafi alheri.
Wanda ya fi shi ma zai zo.
In ji Dr. Ahmad ya ce a cikin iya ɓuɓɓuga maɓuɓɓuga cin abincin yaro guda ɗaya ce ‘ya'yan hanjin babarsa in ta ci. Ya ce da an cire shi daga wannan, an yanke cibiyarsa inda yake samun abinci, sai ya samu mama biyu. Ana yaye shi sai ya iya cin tuwo, ya ci shinkafa, hanyoyin Allah sai su buɗe mai. Da yana cin abu ɗaya ya koma biyu, ya dawo kuma zai cin miliyoyi. Saboda haka ki gane fitarsa kamar su dama ya ba wani kuma wanda ya fi shi alheri ya shigo. Ki sakankace da Allah, kuma ki roƙi Allah ya baki mafita, ki roƙi Allah ya tabbatar miki da alheri. In wani ya zo kuma kan ku yi nisa, ki istihara.
Haka ne, kuma ka san a shirinmu ma na ranar Litinin mun yi magana akan wannan soyayya da yadda ya kamata ma 'yan mata su koyi soyayyan nan, su gano ta ma. Saboda haka in kina bibiyar shirye-shirye ranar Litinin din an riga an yi shi ya Amma kuma tunda duk Litinin dai duk rayuwar 'yan mata muke.
Wallahi. Ki bi mu ran Monday ba. Ai tunda muna nan, ai muke yi ba ba nan aka zo da wani sakare ba da sunan soyayya duk ya kakkarɓe ya ƴan matan waya.
Kun ga wayo ake koya muku da dabara. Yi wayo ya to ni abin wallahi yana ban mamaki, ko da ke iya dabara ce ko da dabaran ma yi.
Mata, ku daina zama sakarkaru. A'a, sakarci ne da sakarcin da zaki dinga sakar zuciyarki haka kawai fisha, kowa zo ka karɓa, kawai zuciyarki ta zama haka.
Ka Allah ya sauƙi.
Da an miki zance rabin layi ko rabin shafi, shikenan kin danka zuciyarki.
Je ki gaba ɗaya Allah sarki.
Yaushe zuciyar baki kula yadda Allah ya ɓoye zuciya a ƙirji ba, aka saka wasu kamar a ce rodika, aka yi mata bogula kirjinka haƙarƙari, aka kuma ɓoye ta a ciki, aka sassaƙale ta da wasu igiyoyi na jijiya da wane ne. Baki ga ɓoyewar da Allah ya mata? To ya zaki ringa ɗauko ta kina ba kowa, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba?
Nan da bai cancanta ba.
Har wai a ce kun wata shi da wai sannan wai iyayenki ba su san shi ba.
To Allah ya kyauta.
Assalam, barka da aiki, ina muku fatan alkhairi. Wallahi ina jin daɗin shirin nan sosai. Don Allah a bani shawara. An sa min rana da wanda nake soyayya da shi, har ma an yi wata ɗaya, amma bai faɗa min inda zai ajiye ni ba. Shine nake so a bani shawara, zan iya tambayarsa inda za mu zauna? Domin kuwa mahaifiyata ta tambaye ni, amma na ce da ita bai faɗa min ba.
To, gancen gaskiya Antilami, mun bar kari fa ta ranta bani.
Ta ranta bani.
Akwai tambayar wani aure da muka taɓa zuwa. Muka ce to gashi kuɗi ne an kawo, wani zai aure. To to to, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Wani kawu mu mai azanci a ciki ya ce wannan wani irin gwaranci ne. Ya ce ya za mu kawo muku kuɗi, ku kawai ku karɓa, ku ce Allah sa albarka, ai sai a sa rana. Ce ku wani irin iyaye ne? Ya ce yanzu da za ku yi alaƙa ta kasuwanci da ni, za ku ban miliyan 5 in juya, har bank statement ɗina sai kun sa na karɓo, sai kun san gidana da gurin da takarduna, sai kun nemo min garanto. Ce amma yaron nan da muka zo ɗanmu ne, ba za ku tambaye mu me sana'arsa ba, ina zai zauna, me aƙidarsa, ya yi karatu ko bai yi ba, shekarunsa nawa. Kawai kun yadda da shaidar da ku ta baku a kansa, wanda ita ɗin ba ta kai komai a rayuwa da za ta gane daidai da ba daidai ba.
Sosai, sosai.
Wannan gudar dama ce iyaye, kada mu zaton wai Allah zai kashe mana auren ‘ya'yanmu ko zai hana ‘ya'yanmu auruwa don mun bi dokokinsa. Wallahi duk wanda ya zo aure, a yi mishi tambayoyi da girmamawa da hikima, ku san wa za ku aura wa ɗanku. Uba hirar rabin minti 30 da yaro za ka gane. Wala akwai wanda ya sai da aka gama auren, wai uban yake gaya mun, wai daga ƙarshe sun gano ashe ɗan nan ko ubansa ma yana iya wata baya kula ubansa mahaifi.
Sosai.
Na ce sai yanzu bayan kun auren kuka gano, saboda idan ku ya rufe, ku ɗau ku kashi ce, gyambo ne, ta yi ta tafi.
Kai, eh, ta yi ta tafi, ta tafi ba?
Iyaye ya kamata yanzu mu gyara yanayin karɓar kuɗi da sa rana. Yadda aka fara sa maza, in aka zo akwai basic question. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tarzawna dinuhu wa khulquhu fazawwiju. Wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, in ya zo neman aure ku aura mishi, ku tambaye shi ɗabi'un shi, ku yi tambayoyin da za ku gane addininsa. Sai ya yi aure sai ku zo ku ce ashe ɗan aƙida kaza ne, zai kafirta ƴan mu sai an sake ta, ita kuma tana gudun ta zama bazawara ko kuma shakuwa ta shiga jikinsu ta zo ta saba miki.
Eh, haka. Yawwa ba za ta haka.
Wannan yarinya an samu kuskure tun karɓar kuɗinki, kuma wannan muhimmin abu ne, kada ki shiga. Iyayenki da suka karɓi kuɗinki su kira iyayensa ta waya a tattauna a ƙulla zumunci. Mun kai kuɗin aure yau an shekara, babu wanda ya taɓa mana waya mu da muka kai kuɗin, sai dai yaron da muka kai kuɗin ya ce wai ai sun zo sun same sun ce kaza. In ya faɗa in ce wa duk ƴan uwana in ce ba ruwanku, shi da suka gaya ya ba su amsa, ai mu muka je neman aure.
Ya ba shi kenan kuwa, ato,
Iyaye mu gane duk wanda ya zo neman aure a gun mu karɓi wayarsa. Duk maganar da muke ita ta shafi neman aure, mi masa waya, shi muka ba aure.
sosai.
Ki gaya wa magabatan ki da suka karɓi kuɗi su nemi lambar wayar wa'annan da suka kawo kuɗi, su kiran su in aka yi zumunci na kwana 2, daga nan sai su tambaye su duk tambayar da suke son tambayarsa.
Haka ne.
Amma mafi yawan masu kawo kuɗi ba su da iko akan wanda suka kawo kuɗin nasa, shine abin.
Sosai ma kuwa.
Amma yanzu ke in kika cika matsa masa zai samu ƙofa.
Wani kama wani akasi ne da wannan ɗin ita da ta ce an kawo kuɗin aure, su kuma gidan mazan ne da suka kai kuɗin auren, shi wan wanda aka kai kuɗin auren sai ya ce musu to amma fa baya sallah.
To,
Mun kawo kuɗin aurensa, ya ga ƴarku yana so, ƴarku tana son sa, amma fa baya sallah.
to,
Su dai iyaye suka karɓe kuɗi ya ce ai ba komai.
to,
Kaji
Kwatankwacin abin da zan faɗa kenan shi ma wannan
kin ji ko damuwan ma
eh
wallahi aka ce shaye-shaye yake, yarinya ce ta faɗa ta ce ni gaskiya ba na son sa, ina son sa, ina son in aure, amma kuma abokin shi ya ce min yana shaye-shaye, kuma ni na ga alama.
shaye-shaye
Wai mahaifiyarta take ce mata ki yi haƙuri za ki canza shi, ana canza namiji, yanzu ga mahaifin shi yana da kuɗi, zai yi miki
dan Allah. To,
au
komai,
to,
to ai kaji.
za ki iya canza shi.
to, saboda kawai mun ɗan
Da kanta yarinyar take faɗa.
Kaga ba a nufi fa Allah da abun ba, ba a nufi Allah da abun ba, saboda haka dole a samu matsala.
mun ne ai to antilami ƴaƴan namu. To yanzu kuma sai mu zo mu ce wai aure yana matsala.
To
Shi yasa na gaya miki ran nan, kika ce kika tashi kika ce a'a, na ce rabin auren mu fa ba mutuwa yake ba, matacce ne dama.
matacce ne, eh.
Yanzu wannan auren an ɗaura shi,
Ina.
Ina
shaye-shaye a saba wa Allah, Ki tura ‘yarki ke sai ta je cikin saɓon Allah.
An gano ta ko an kashe ta tukunna.
Shi ne.
Sai ya zo ya shaye ya kashe ta ko menene, sannan kuma ku zo ku ce kaddara Allah ne ya kaddara.
Wa gari ya waye.
Mafiya yawan aure da suke mutuwa, Allah antilami, ba mutuwa suke ba, daman matattu ne. In kika ji abu an ce ya mutu, da rayiye ne. Wani malami a gurin ɗalibai suka zo suka ce, malam wallahi kaka da muke kwas ɗin nan ko mun watsa, ya ce ba watsuwa kuka yi ba, ya ce ai na ɗaya ne yake watsuwa, ya ce ku daman a kwance kuke.
Lalle fa. A kwance kuke shi kenan kuwa.
Mafi yawan aurarrakin wallahi ba a ɗaura su ba dama. Wallahi azimi a filin yaƙi ma'aiki yake faɗa, yake cewa babu wata rai da za ta mutu hatta taktamilu rizqaha. Wallahi ba ran da za ta mutu sai ta gama cinye arzikin da Allah ya rubuta mata. Ba wani abu da Allah zai rubuta naka ne wallahi ya kubce maka. Ma asabaka lam yakum liyudika wa man yudika wa ma yudika lam yakum liyusibaka. Rufi'atul aqlam wajafatu su. Wanda kika ga ba ki aura ba, ba mijinki ba ne. Wanda kika ga baki aura ba, ba mijinki ba ne. Kuma bin Allah ba zai sa Allah ya ɗauke rabanki ya ba wata ba. Da muguwar rawa gara kin
Haka ne.
Gara ƙin tashi.
tashi. Iyaye mu tsananta gurin yi wa 'ya'yanmu addu'a da kuma riko da sababin da zai haifar musu da rayuwa ingantacciya ta auren rakinsu. Amma wannan masifin da muke watsawa, mafiya yawa in ka je ka tambayi iyayen ko 'yan unguwa za su ce daman an san za a yi kaza. Daman wannan auren ka yi iya iyawarka, in Allah ya ƙaddara matarsa ce za a yi auren, amma wannan ƙoƙarin da kai Allah ba zai bar shi ya tashi a banza ba.
San za a rina an sa shi zanin mahaukaci.
Amma wallahi in ka yin ƙoƙari ka bi son zuciya, ƙaddarar za ta faru kuma sai ta shafe ka.
Ƙwarai da gaske.
Amma in ka iya ƙoƙarinka gurin ka inganta abin, an tulami Allah bai rubuta matarsa ce, kai ma za ka nutsu, za ka ce Allah shaida ne kai na yi iyayi na, amma ƙaddara ta riga fata.
Iyaye na ba.
Gaskiya.
Amma ki zo kina tura ‘yarki ki je da kuɗi za ki iya canja shi. Mu daina wa kanmu haka, mu daina wa Allah ganganci, mu daina kama katangar shari'a muna haurawa yadda muka ga dama, kuma mu ce za mu ga daidai. Allah ya datar da mu.
To amin ya Allah.
Amin amin.
Masu sauraro, za ku ci gaba da turo mana da tambayoyinku akan lambar wayar mu 07035151376, 07035151376. A haka za mu dakata da karanto da tambayoyinku sai wani satin insha Allahu.
To Allah ya kai mu. To ma sauraro, a madadin abokiyar aiki
Masu sauraro, assalamu alaikum.
sai Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muhammad Amin ya ɗauki shirin, Suwaiba Sarki ta tace, ni Lamis Mai Murtala nake mana fata.